هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا. الله تعالى.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا وقدوتنا ورسولنا وقائدنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا شاء قوة رمضان، هجرة منزل سيرة منزل رحمة النبي محمد sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1446, wanda ya daidai da 11 ga watan uku miladiya haihuwar Annabi Isa ɗan Maryam alaihi assalam shekara ta 2020 da wato biyar ko kamar yadda suke cewa. Muna cikin tafsirin Alƙur'ani mai girma. A jiya mun fara bayani daga aya ta 10 zuwa aya ta 11 a cikin suratu Yunus a shafi na 209, sai lokaci muna halinsa. A yau da yarda Allah subhanahu wa ta'ala za mu tashi akan wannan ayar. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya kasance shi ne jagora gare mu cikin wannan karatu da za mu gabatar. Allah ya ba mu ikhlasi da dacewa da sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a cikin ayyukan mu gaba ɗaya. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya samu kyakkyawan karko. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya aljanna firdaus al'a'la ta kasance makomanmu da mu da ku gaba ɗaya. Malam Allah ya ce walau yu'ajjilu Allahu lin-nasi sharra isti'jalahum bil khair.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولو يعجل الله للناس الشر استعجالهم بالخير لقضي إليهم أجلهم، فنذر الذين لا يرجون لقاءنا في طغيانهم يعمهون.
Na'am, kamar yadda muka sani mun shigo cikin babi na abin da ake bayanin nawazil wajen masarifin zakka waɗanda za a ba. A jiya mun tattauna akan alqadrul wato qadrul ghina almani' min akhdhi zakka, wadatar da take hana mu mutun ya karɓi zakka. Muka kawo maganganun malamai a jiya, ko ba karan ba ne? Mun ka ce waɗansu sun faɗa cewa innal ghina almani' min akhdhi zakka huwa ma tahsulu bihi alkifaya, abin da yake isan mutun ya gudanar da rayuwarsa na yau da gobe idan yana da shi shikenan. Wanda sun ka ce innal ghina almani'a min akhdhi zakka huwa al-ghina almujibu laha, abin da yake wajabta wadata. Sun ka ce faman malaka nisaban min al-amwali zakawiyya haruma alaihi an ya'khudha min az-zaka, duk wanda ya mallaki nisabi. Mun kawo wannan magana ko? Muka kawo magana ta uku wadanda suka ce man malaka 50 dirhaman aw qimataha min adh-dhahabi, su ma sun kawo dalilan su da abin da ya kama da haka. Duka jiya mun tattauna gwargwado. To a yau sai malamai suka yi saɓani, shin talaka idan ya kasance yana da ƙarfi, yana da lafiya, yana iya neman kuɗi, shin ya halatta a bashi zakka ko bai halatta a bashi zakka ba? Bari mu faɗa da larabci. Wato illa annal fuqaha'a ikhtalafu fi istihqaq al-faqir liz-zaka in kana qawiyan muktasiban. Qawiyan yana da ƙarfi, muktasiban kuma yana da ilimi ko yana da sana'a ko yana da wato ya iya wani aiki wanda zai samu kuɗi da shi. Sai suka yi magana biyu. Magana ta farko suka ce alqaulul awwal istihqaqul faqir zaka, suka ce mutum in dai talaka ne ko da ya iya wani aikin hannu misali dan mu gari, ana iya bashi zakka, walau kana qadiran ala kasbi, ko da yana da ikon da zai je yayi aiki. An gane ko? Wannan ita ce mazhaba ta Hanafiya da kuma Malikiyya.
Magana ta biyu sun kace adamu istihqaqil faqir lizaka in kana qadiran ala al-kasbi. Talaka idan ya zamanto yana da ikon da zai iya yin wani aikin hannu ko sana'a ya samu kuɗi, suka ce ba za a bashi zakka ba. To wannan kuma wato mazhaba ce ta Shafi'iyya da kuma riwaya ɗaya daga cikin riwayoyi na Hanabila. An gane ko? To hujjar su sun kace anna alladhi yamliku aqalla min nisabin yu'addu faqiran. Duk mutumin da bai mallaki nisabi ba talaka ne, sawa'an kana qadiran 'ala al-kasbi aw lam yaqdir. Mutumin da bai mallaki nisabi ba, ko ya iya wani aikin hannu ko bai wani aikin hannu ba, talaka ne, kuma Allah ya ce a ba talakawa, sunan talaucin nan na faqiru yana tare da shi. An gane ko? Yawwa. Su ko waɗancan suka kafa hujja da cewa manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi sallam wasu mutane guda biyu sun zo masa. An gane ko? In muka duba Ubaidillah bin Adi radiyallahu anhu, an gane ko, hadisi ne wanda yake yana cikin Sunan Abi Dawuda. An gane ko? To shi wannan Ubaidillah bin Adi ba sahabi ba ne, an haife shi ne a zamanin manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wa kana min fuqaha Quraish. Almuhimu dai hadisin sai yana cikin Sunan Abi Dawuda, kuma malamai dai sun sahaha wannan hadisi da dama, ba sai mun kawo su ba. Yake cewa anna rajulani kenan akhbarani rajulani annahuma ataya rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wasu mazaje guda biyu sun zo ma manzo tsira da abinci Allah su tabbata a gare shi, wa huwa yuqsimu sadaqa, yana rabon zakka, fa sa'alahu minha, sai suka tambaye shi, farafa'a fina albasar, sai suka ce ya daga kallo idon sai ya dube mu kenan, wa khafadahu, sai ya soke kansa, ma'ana ya dubi ƙasa, fara'ana jaldaini, sai gane mu mutane ne biyu, ba bulala biyu ba, jaldaini, mazaje masu ƙarfi. Faƙala, sai ya ce in shi'tuma a'taytukuma, in kuna so zan baku, wala hadda fiha li ghaniyin, talak wato mawadaci bai da rabo cikin zakka, wala li qawiyyin muktasib, da kuma mutumin da yake mai ƙarfi muktasib, wanda yake na iya zuwa ya je yayi aiki. Suka ce to wannan shine. Amma cewa sun kai abin da yake nuna halatta ne a karɓa, don ya ce in shi'tu ma a'taytukuma, in kuna so zan baku. Idan kaga inda bai halatta ba, ai cewa zai kai sanin da kun kai. Ina fata ana fahimta ta. Eh, to amma dai su kuma waɗancan suka tafi cewa da ya ce wala hadda fiha li ghaniyyin wala li qawiyyin muktasib, sun kace to kaga ya ce la hadda, babu rabu, su ma da hadisi sun ka kafa hujja. To amma dai malamai suke cewa abin da ya kamata, mutumin da yake yana da kasuwanci, yana da sana'ar da yake iya riƙe nauyin kansa da ita, to ba sai an bashi zakka ba. Amma a nan inda matsalar take, yana da matsayin kuma sunan talaka. Gaskiya abin da ya kamata, ko da mutum yana da kasuwar da yake yi, idan ba mawadaci ba ne ana bashi zakka. Mun gane saboda mi? Saboda sunan wadata ne. Masu miskini, ai ana ba miskini zakka, kuma miskini ya fi talaka zance mafi inganci hali na rayuwa. Don ya ce amma safinatu fakanat limasakina ya'maluna fil bahr. Ka gani suna aiki, masakina Allah ya kira su, amma kuma suna da ma jirgin ruwa da suke aiki suna samun kuɗi. To kaga dan haka zancen cewa wancan magana ita tafi ƙarfi, gaskiya dai a ba su din shine zance mafi inganci. Wallahu ta'ala a'lam. To duk da yake sun yi bayanin miqdaru ma yu'tahu al-faqir wal miskin, wannan muna iya barin shi gobe idan Allah ya kaddara muna cikin masu rayuwa, sai a zo a ga nawa ne ya cancanta a ba al-faqiru da al-miskinu, tunda shari'a ta ce za a ba su, to nawa ya kamata a ba su? Eh, kaga aiki ne wanda yake duk sai an bi shi an tantance. Wanda kun ga kuɗi ba mas'ala guda ce ta zakka, yanzu kusan mun kai shekara nawa ana ɗebowa daga cikin ta. Yasa ɗaliban ilimi, don Allah mu bari ma mas'alolin ilimi saurin, musamman abin da baka da ilimi aka shi ka je ka rinka buɗe fili kana ba da fatawa. Saboda in ka duba wannan tun lokacin da muka fara karatu, tun yau shekara ta biyu zuwa ta uku, kaɗan ne ake ɗebowa, amma har yanzu ba a kai ƙarshe ba. Sai tana yiwa sai dai ƙarshen wannan shekarar insha Allah ta'ala a kai ƙarshen waɗannan mas'aloli. Allah ya taimake mu. Malam sake maimaita aya, walau yu'ajjilu Allah.
ولو يعجل الله للناس الشر استعجالهم بالخير لقضي إليهم أجلهم فنذر الذين لا يرجون لقاءنا في طغيانهم يعمهون.
Na'am, wannan aya jiya mun fara bayani kanta, muka ce alaƙarta da ayoyin da suka gabata shine cewa Allah ya yi zancen yudabbirul amra, shi yake tafiyar da al'amura, ko ba haka nan ba ne? Ma min shafi'in illa min ba'da izni. Sannan aka yi zancen kafirai cewa waɗanda ba su yi imani da Allah ba, suka wato ba su yarda da haɗuwa da Ubangiji ba, suka samu natsuwa game da rayuwar duniya, sun ka zamanto gafalallu game da ayoyin Allah, waɗannan makomarsu wuta saboda abin da suka kasance suna aikatawa. To kafirai idan sun kaji irin waɗannan ayoyin sai su tunzura su, sai su to wai azabar da ake cewa za a yi ni ake jira. Ko ba haka nan ba ne? Wa yaquluna mata hadha alwa'du in kuntum sadiqina, ko ba haka nan ba ne? Ko wa yaquluna mata hadha alfathu in kuntum sadiqina. Mata hadha alfathu guda ne kacal cikin Qur'ani, ƙarshen suratul sajda ala rama. Ah, kana can kana ta abin nan. An gane ko? To shi yasa bayan an yi bayanin yan wuta da irin azabar da za a yi musu, kamar al'ada ce ta alkur'ani mun faɗa, sai a kawo yan aljanna. Shi yasa aka bizuro da zancen aljanna, innal ladina amanu wa amilus salihati yahdihim rabbuhum bi imanihim. Bi imanihim sun fassara shi da hasken su, dan imani haske ne, kuma hasken nan yana tare da su a duniya, yana tare da su a lahira. Yawma taral mu'minina wal mu'minati yas'a nuruhum bayna aydihim wa bi aymanihim yawma la yukhzi Allahu an-nabiyya wal ladina amanu ma'ahu nuruhum yas'a bayna aydihim wa bi aymanihim. Ko ba haka nan ba ne? An faɗi tajri min tahtihimul anharu fi jannatin na'im da'wahum fiha subhanaka allahumma wa tahiyyatuhum. Tahiyya shine gaisuwa yan aljanna, salam shine suna wato tsira, tsira shine tahiyya. Asalin tahiyya masdar ne na hayya, hayya yuhayyi, asalin tahiyya tahiyya, domin taf'ila ne, duk fi'ilin da ya ƙare da alif wadda take a ƙarshen sa, an gane ko, ruba'i mai fa'ala, to taf'ila yake zakkuwa. Zakka yuzakki tazkiyatan, salla yusalli tasliyatan, naha yunahi tanhiyatan, rabba yurabbi tarbiyatan, hayya yuhayyi tahyiyatan, sai an kace tahiyatan. Akwai al'ilal cikin shi, kenan sai ka gane an shafe ɗaya daga cikin ya'un ɗinsa. Gaisuwarsu a cikin aljanna salam, mala'iku suna musu sallama shine salam. Wal mala'ikatu yadkhuluna alaihim min kulli bab, salamun alaikum bima sabartum fa ni'ma uqbad dar. Su ma in suna gaisa juna salamu ne Allah ya faɗa. Khalidina fiha hasunat mustaqarran wa muqama. Ko ba haka nan ba ne? Allah ya ce menene? Wa yulqawna fiha tahiyatan wa salama. Tahiyyatuhum yawma yalqawnahu salam wa a'adda lahum ajran karima. Su gaisa da sallama, mala'iku su gaishe su da sallama, Allah kuma ya gaishe su da sallama, salam, tsira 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 tsira, an tsira. Shi yasa aka kiranta aljanna darus salam, gidan tsira. Duk gidan da ka tafi wallahi in ba aljanna ba ka tsira ba. Eh, da sauraka. Amin amin amin, Allah ya kai mu. Amma mu aljanna firdausul a'la muka so. Allah ya ce to walau yu'ajjilu Allahu lin-nasi sharra isti'jalahum bil khair, da Allah yana gaugauta ma mutane sharri irin yadda yake gaugauta musu da alkhairi. Muka ce wannan isti'jalahum wasu ce wato ta'jilan ne wato ya kamata a kawo, sai an ka kawo isti'jal. Amma waɗansu suka ce a duk ɗaya ne, babu matsala, da Allah yana gaugauta musu irin yadda suke roƙon Allah ya gaugauto musu. Wannan kuma malamai suna cewa ko dai ya zamanto kafirai da muke magana kansu, an gane ko, saboda kafirai suna cewa a kawo azaba, wa idh qalu allahumma in kana hadha huwa al-haqq min indika fa amtir alaina hijaratan min as-sama aw i'tina bi'adhabin alim. Suna cewa kiyama me yasa ba a yin ta? Allah ce yasta'jilu biha alladhina la yu'minuna biha. Sai da mun to kenan nan kafirai ne da irin yadda suke nema Allah ya gaugauta musu da sharri, da haka ne Allah yake gaugauta musu, kamar yadda in sun roki alkhairi Allah yake gaugauta musu. Laqudiya ilaihim ajaluhum, da an gaggauta musu hukuncinsu, ko kuma laqada ilaihim ajalahum, da Allah ya gaggauta musu hukuncinsu. Mun kawo Ibnu Amir da Yaqub sun karanta laqada ilaihim ajalahum da yadda ake taujihin waɗannan qira'at, an gane ko? To su suna dibin Allah subhanahu wataala kamar yadda yake, kamar yadda mu mutane idan muka yi hushi muke mu'amala, sai suna dibin Allah haka yake, shi ko Allah ba haka yake ba. Innahu kana haliman ghafura.
Eh, kai ne agigitacce, baka san hasarar da take jiran ka ba. Eh, mai cewa Allah ya kaɗa shi wuta, yau an kaɗa ka wuta, mi zaka ƙara Allah da shi, mi zaka rage Allah da shi? Komi. Dan ka shiga aljanna baka ƙara Allah da wani abu ba, in ka shiga wuta baka rage Allah da komi ba. To da haka in ana karanta ayoyin Allah, kai mai jiji da kai, kai hattara, dan Allah ya wadatu da kai, ya wadatu da ibadarka. Muna ganewa? Shi yasa dole shedan in an zaka aikin addini sai ga ana shedan yana tunzura dan adam, kana cewa kai mu malaman nan sun dame mu. Ba malamai ba ne, Allah ne ya ce a ga maka. Shedan da yake yaudarar ka. Ina fata ana fahimta ta. Wallahi ka bari cici da kanka, saboda an yi waɗanda suka fika suna cikin ƙasa, kuma in ka riga an rige kan mutu ɗin nan, kare ka ta riga ta ƙare. An gane ko? Yawwa. Laqudiya ilaihim ajaluhum, da an abin nan. Fa nadharu alladhina la yarjuna liqa'ana. Nazara fi'ili ne wanda yake ya zo a cikin Alqur'ani a cikin lugha, wato waɗansu af'ali ne waɗanda sai ka iske an shafe baqiyatuhum, ba su da sauran tasarif a cikin yaren Larabci. Sun ka ce asalin fi'ilin wazara ne, wazara da wawun da zalun da ra'un, fi'ilin shi madi, amma a Larabci da kuma cikin Qur'ani ba a taɓa yi masa amfani da fi'ili madi ba. An gane ko? Sai dai fi'ili amri da fi'ili mudari'i. Kaga nazaru asalin shi nauzaru ne, tunda za mu bar su, tunda wazara ne, nauzaru sai an ka shafe wawun din. Wazara fi'ilin sa madi ba ai amfani da shi ba. An gane ko? Amma fi'ili mudari'i an yi amfani da shi. Wa nadharuhum fi tughyanihim ya'mahun, wa yadharuhum fi tughyanihim ya'mahun. Sannan kuma dharhum ya'kulu wa yatamatta'u wa yulhihimul amalu fa sawfa ya'lamun, fadharni wa man yukadhibu bi hadha alhadith sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun. Sai a ce maka wanga fi'ili, dama malaman lugha in za su zarba sai a ce ka muna fi'ili Madina nazaru ko yadharu, sai ka ce ah wazara ne, sai abu ga maka zero, lam yustakhdam fil lugha. An gane ko? To sai Allah ce muna barin su, nazaru annunu litta'zim, musu Allah muna barin su, ba suna nuna akwai alloli daban-daban ba, tabe annunu litta'zim. Nazaruhum muna barin alladhina la yarjuna liqa'ana, waɗannan da ya bayanin su can farko, innal ladhina la yarjuna liqa'ana, waɗanda ba su yarda da za su haɗu da mu ba, fi tughyanihim, a cikin ƙetare iyakansu, ya'mahuna, suna ɗemuwa, in ji malaman zauri. Shikenan sai a ba su. Domin mi? Domin ganin suka suna da wata dubara, suna da tawayo. Duk mutumin da yake tunanin akwai yadda zai za a iya kewaye Allah, ka san ya zan wawa. Sannan duk mutumin da ya dibe Allah ya halicce shi, ya ce Allah ba zai iya sake mayar da halittar shi ba, ka san wannan mutumin ya kai gigitacce. Mun gane wannan? To wannan ya nuna cewa ashe ba a son yin mummuna addu'a, mutum da ya tashi rinka yin mummuna addu'a. Muna ganewa? Abu ne wanda yake shari'a ba ta yadda da shi ba. Idan ka baka yi hattara ba sai ka faɗa cikin rami. Imamu Suyuti a cikin Al-Iklil fi Istinbat at-Tanzil ya ce nazalat fi du'a'il insani ala nafsi. Wannan aya ta sabka idan mutum yayi mummuna addu'a akan kansa. Ashe ko ba kafiri ba, muƙaddarta ma mutum musulmi ne, an gane ko? Idan yayi wannan addu'a to bai dace ba. Yace kama akhraja hu Ibnu Abi Hatim an Sa'id ibn Jubair fayukrahu dhalika, ya ce ana kyamar wannan. A to cewa ma ana kyama ai bai dace ba ma, haramun ne ma mutum maka san mummunan addu'a. Muna ganewa? Eh, in ya ce yukrahu nan sai dai a ɗauke shi karaha ta mi ta haramci. Hadisi ya tabbata daga manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, hadisi na Jabir ibn Abdullah, yana cikin Sahih Muslim. Jabir yake cewa sirna ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, mun tafi tare da manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam fi ghazwati Batni Buwatin, a yaƙi na Batni Buwatin. In ka zo ka iske babu wasali ko ma cikin littattafan hadisi waɗanda sun kai tashkili ka faɗi, ka ce Batni Budin, a'a Buwat. Sun san ɗaliban ilimi da ya ga abin da bai sani ba, ko ya koma mu manya-manyan littattafai ko ya tambayi malaman da suka san wannan fannin su faɗa mai yadda shakal ɗin yake in bai da littattafan, kawai sai shi ci da ƙarfinka. Ah, shi Batnu Buwatsin sun kace jabalun min jibali Juhaina, wata kabila ce da ake ce ma Juhaina. An gane ko? To suna da wani wato wani duwatsu inda suke rayuwa, wannan dutse ɗaya daga cikin duwatsun su ne. Suka ce wa huwa yatlubu al-Majdiyyi bin Amrin, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yana neman wani mutum da ake ce ma al-Majdiyyi bin Amrin al-Juhani. An gane ko? Huwa ra'isu qabilu Juhaina, shine shugabar kabila ta Juhaina. Ina fata ana fahimta ta. Shi wannan al-Majdiyyu bin Amrin, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya je neman shi a yaƙi. Sannan wannan yaƙin malamai suka ce wal ghazwatu kanat fi sanati thaniya min al-hijra, Shekara ta biyu daga hijira za a an yi hijira, manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya fita neman wannan mutumin. Shikenan, qabla ghazwati Badr kenan, kafin ayi yaƙin Badar. Wa kana an-nadihu, sai an-nadihu, in an ce an-nadih, menene an-nadihu? Sai ka ce mai yayyafa ruwa ko? Sun ka ce nadaha, ko ba haka ba? Malaman zuri sun ka ce nalaha, ya dan yayyafa. Ba haka ba dai? Eh, to dan annadihu raqumi ake nufi, domin an kasance ana zuwa a ɗebo ruwa da shi sai a sha. An gane ko? Yawwa, da haka sai kai abin nan. Sun ka ce annadih wa huwa al-ba'iru yustasqa alaihi. An gane ko? To wa kana annadihu, raqumi ya kasance wanda ake ɗaukar ruwa kenan da shi, tunda dama raqumi abin ɗaukar ruwa ne ko a gida. An gane ko? Ya'taqibuhu minnal khamsatu was-sittatu was-sab'atu. Mutum biyar ko shidda ko bakwai suke hawan raƙumi ɗaya. Ku dibi farkon musulunci, saboda babu kayan aiki, amma a hakan ake zuwa aje a yi wani yaƙi gwargwadon abin da hali zai basuwa. Ina fata an fahimce ni. Yake cewa, ya ce to fadarat Uqbatu rajulin min al-ansar, sai kewayo wani mutum kinan wani lokacin shi da zai hau sai ta kai gare shi daga cikin ansar, ala nadihin, akan wani raƙumi, fa anakhahu, sai ya durƙusar da raƙumin, tunda kai za a ce daga nan zuwa nan sai wani, daga nan zuwa nan sai wani, daga nan zuwa nan sai wani. Farakibahu, sai ya hau raƙumin, summa ba'athahu, sai wato motsar da raƙumin, ya ce a tafi kenan. Fata laddana alaihi ba'da taladduni, ka da jin taladdana ka san babu daɗi. Eh, sai sun kace ai talakka, sai raƙumin ya dan ja da baya, ya dan tsuki ya ja da baya, walam yanba'ith, sai ki tafiya. Ina fata an fahimta na, an fahimce ni kidan sai kiya. Faqala, sai ya ce sha, faqala lahu, sai ce sha. In an ce sha, sun kace da shinun ne da alhamza ai mata sukuni, kalimatu zajrin tuqalu lil ba'id. In ana son a motsa ka san kamar abin nan sai a ce ma raƙumi sha. Su Laraba haka da suke ce ma raƙumi sha, ma'ana zabura. La'anaka Allah, sai ce ma wannan raƙumi Allah ya tsine ma. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, man hadha la'in ba'irahu, wane ne ya tsine ma raƙumin nan nasa? Qala ana ya Rasulullah. Babu wani labarin, sai ce ni ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In muna sai ga mutun yayi kwana. Qala, sai ce inzil anhu, ka sauka daga bisa wannan raƙumi, fala tashabna bi mal'uni, ba za ka bi mu ba da abin da an ka tsine ba. Yace sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce la tad'u ala anfusikum, kada ku yi makanku mummunan addu'a. Kun ga mutanen mu suna da irin wannan matsala. Wala tad'u ala auladikum, kada ku yi ma ƴaƴanku mummunan addu'a. Wala tad'u ala amwalikum, kada ku yi ma dukiyoyinku mummunan addu'a. Yace la tuwafiqu min Allah sa'atan yus'alu fiha ata'un fayastajiba lakum. Hakka ku dace, ku yi hattara, kar ku dace da wata sa'a wadda Allah subhanahu wata'ala yus'alu fiha ata'un fayastajiba yake karɓa, shikenan sai a karɓa. Mu ko yanzu mun saba da wannan, musamman iyaye mata. Nan da nan ta buɗe baki, yaro Allah ya tsine ma yaro, wanka ce wancan shege na ɗanta, wancan ɗan banza na, wancan la'ananne na, wancan kaza, wancan kaza. Ina ma na dalili. Ke bakin ki bai da aiki sai sakin nukiliya. Ha? Shi yasa duk abin da kake ciki ka saba ma bakinka da faɗin alkhairi. Mutumin da ya saba da zagi, ko mutuwa ta zo zage zage kawai zai yi. Da wani abu ya faɗo sai ka ji ya yi zagi. Ba son kai sabo da mummunan zagi. Kaji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana wannan. Kullum ka saba da addu'a ta gari. Ko da an bata ma dare ne kai addu'a ta gari. Wannan hadisi ne na cikin Sahih Muslim daga Jabir dan Abdullah radiyallahu anhu. Allah ya taimake mu. To wannan kaga ashe ba wai kafirai ɗaya ne suke mummunan addu'a ba, mu ma wani lokacin haka muke. Sai mutum ya ta mummunan addu'a bai sani ba, sai ta zo ta kai mu mota ka mummunan addu'a ta je mota abu ya bita. Ka je kai ma ɗanka mummunan addu'a ko matarka abu zai zo daga baya kuma ya zama musiba gare ka. Tunda ɗanka in ya lalace kai ma sai ka sha wahala. Abin hawanka in ya samu matsala kai ma sai ka sha wahala. To don me za ka yi makanka wannan? Sai ka yi makanka addu'a ta albarka. Wallazina yaquluna rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Kaji kuma cikin addu'a manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allahumma hdini fiman hadait wa tawallani fiman tawallait wa barik li fima a'tait. Ta haka muna fatan albarka ta game mu gabas da yamma, kudu da arewa, sama da ƙasa, ta ko'ina da inda mun kasance da mu sani ba, duniya da lahira. Don albarka Allah yawa gare ta, kuma Allah in ya baka ba wai raguwa zai yi ba. An gane ko? To Allah ya ce fa nadharu alladhina la yarjuna liqa'ana fi tughyanihim ya'mahun. Malam muje aya ta gaba, wa idza massal insan.
وإذا مس الإنسان ضر دعانا لجنبه أو قاعدا.
Sai ka sake maimaita.
وإذا مس الإنسان ضر.
Alif wal lam kinnahu ba wancan ba ne na cikin suratul Zumar. Na'am, al alif wal lam. Wa idza massal insana ad-durr.
وإذا مس الإنسان ضر دعانا لجنبه أو قاعدا أو قائما، فلما كشفنا عنه ضره مر كأن لم يدعنا إلى ضر مسه، كذلك زين للمسرفين ما كانوا يعملون.
Insana ad-durr, na'am, na'am. Idan muka duba cikin littafin da Mushaf Darus Sahaba da suke kawo bayani kan abin da Allah subhanahu wata'ala yake kawo munasaba ta tsakankanin ayoyi, an gane ko, tunda dan adam thumma yubayyinu Allahu sunnatahu fil khalqi, suka ce sai Allah ya bayyana sunnarsa, al'adarsa game da halitta, fa huwa la yu'ajjilu lin-nasi, Allah baya gaugautawa ga mutane ijabata du'aihim fi sharri, ya karɓa ma addu'arsu a cikin sharri, kama yuhibbuna isti'jal alkhair, kamar yadda wato suke so a gaugauta musu wato a cikin alkhairi. Wa illa la halaku jami'an, da Allah yana karɓa musu ta sharri ne da yake karɓa musu ta alkhairi, da duk sun halaka gaba ɗaya. Walidhalika yutraku alladhina la yakhafuna alqiyamata fi dhulmihim yatahayyaruna hatta ya'ti ajaluhum. Sai sun kace walamma dhakara Allahu du'fal insani wa ghaflatahu fa idha massathu ash-shiddatu wal bala da Allah muddaji'an ala janbihi aw qa'idan aw qa'ima. Kaga tare da cewa dan adam yana son in ya roƙi sharri a karɓa mishi, ko ba haka nan ba ne? To in sharrin kuma ya same shi kuma sai ya ɗauki, Allah ya ɗauki. Wa idza massal insana durru da'ana li janbihi aw qa'idan aw qa'ima. Kaga wannan wanda yake cewa ya roki Allah ya ce in kana hadha huwa al min indika fa amtir alaina hijaratan min as-sama'i aw itina bi'azabin alim, da azabar za ta zo da kuma zaka ji ya ce Allah a ɗauki. Yawma nabtishu al-batshatal kubra inna muntaqimun, sun kace rabbana kshif anna al'azaba inna mu'minun. Duk lokacin kai dan adam akwai kada gigire shi, tunda abin da baka iya ɗauka kana cewa a kawo, kuma haka nan da mutane suke. Da kaga mutun ya cika rigima, ga kaga mutun ya cika rigima yana son a tada fitina, kuma shine bai da hankulin fitina din. Ina fata ana fahimta ta. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la tatamannu liqa al-adu, kar ku yi fatan ma haɗuwa da maki. Da kaji mutum na cewa ai mu sai an yi kaza, ai mu sai an yi kaza, da an zo ƙarshen ta shine na farko mai fara yin gudu. Ina fata ana fahimta ta. Kaji yanzu turawa suna hura mata, ai namiji da mace duk ɗaya ne, duk abin da namiji yake iya yi mace tana iya yi. Yanzu kuma da an zo ƙarhe 1 na dare an ka ba da gong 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 gong, an ka buga ƙofa sai ta yi haka, ana bugawa, ana buga ƙofa, ana buga mi ta ki buɗe. A gare ni. An ce duk abin da namiji yake yi mace tana yi, to a buga ƙofa kuma ke ce wai shi tashi wai an buga ƙofa, ai kamata na sai an je ke buɗe. Sannan kuma in ka te za ka buɗe sai ta shirya ta gyara kuba ta, don da ta ji an fara bala'i sai ka ta sa kuba, wanda bai san kuba kuma sakata. To dan ka hada haka wannan yaudara ta, wallahi yaudara kuna suka da suke ce muku wallahi da ɗaina. Ina fata ana fahimta ta. Ibnu Ashur da ya zo ƙarƙashin wannan aya da yake bayanin wa idza massal insana dhurru, an gane ko, domin ya bayyana munasaba sai ce atfun ala jumlati walau yu'ajjilu Allahu lin-nasi sharra, an wato wagga tana matsayin atafina akan waccan aya. Yace li anna al-gharad al-aham min kiltayhima huwa al-i'tibaru bi dhamimi ahwal al-mushrikina. Abinda dalilin da yasa Allah ka waɗannan ayoyin guda biyu shine al-gharad al-aham, wato manufofin da an mafi muhimmanci da za a gane daga waɗannan ayoyin, huwa al-i'tibar, a ɗauki wa'azi bi zamimi ahwalil mushrikina, da halayen ɗabi'un mushrikai waɗanda ba sa da kyau, tafdhi'an li halihim, dan a nuna maka halin su abu ne wanda yake bai da kyau, shine fadhi'a li halihim wa tahdhiran min alwuqu'i fi amsalha, kuma dan Allah ya tsoratar da mu gan mu aikata irin wannan, bi qarinati tanhiyati hadhihi al-aya bi jumlati kadhalika zuyyina lil musrifina ma kanu ya'malun.
Dan saboda Allah ya ƙara wannan aya, kazalika zuyyina lil musrifina ma kanu ya'malun, kama haka dai aka ƙawata musu, to ku masu imani ka ku aikata irin wannan. Kenan nan abin da Ibnu Ashur yake cewa walau yu'ajjilu Allahu lin-nasi sharra isti'jalahum bil khairi, an nuna maka ɗaya ne daga cikin ɗabi'o'in kafirai waɗanda ba su da kyau, shine suna yawan roƙon a kawo azaba. Sai nan nabi kuma sai Allah ya nuna maka ko da an kawo azabar to kuma ga halin su, za su nemi a ɗauki azabar, kuma in sun nemi a ɗauki azabar sai sun yi kamar sun zan mutane na gari, daga baya kuma sai su bijire mana imomin Allah. Kaga da wancan halin da wannan halin babu mai kyau gaba ɗaya. Mun gane? Tau, sai mu dawo cikin wato abin nan, a cikin wato Jalalaini kenan, shi ne yake ɗaukar ɗaiɗaikun kalimomi. Yake cewa wa idza massal insana, sai ce alkafiru, kenan idan ya shafi kafiri, domin nan halin kafirai ne ake zance, al insana tana ɗaukar ɗan adam, amma me yasa ce alkafir? Saboda kafirai galibi su suke da wannan ɗabi'a. Muna ganewa, shi yasa ce alkafiru. Ad-durru shine alfa'ilu, al-insana shine mi? Shine al-maf'ul. Asalin magana wa idza massa ad-durru al-insana, amma sai aka ce wa idza massal insana ad-durru, saboda an maka muhimmancin shi wannan wanda adda wannan ta'addancin sai aka maka shi. Al-maradu, su ya ce ad-durru shine mi? Marad, rashin lafiya. Wal faqru, da talauci. Da ana zai kira mu. Kaji Allah ce da'ana, asalin shi da'awa na, domin da'a asalin shi da'awa, amma saboda alif wato wawun ta yi tatarruf sai an kame da ta mi, sai an kame da ta alif. Allah ce da'ana shine wato jawabi na idza kenan, zai kira mu li jambihi, a gefensa. Jamba shine gefe, an gane ko? Wato nan jambu ne, nan jambu ne, saboda idan dan adam zai nisanta sai shi mi da ɗaya daga cikin su yake yi, sai aka kira shi jamb, wato sashen dan adam. Muddaji'an, yana kwance da ya shiga cikin matsala. Yanzu duk wani da kaji ana ce ma mutum wani dan ta'adda na, wani shedani na, wani wane ne, da Allah ya kama shi da wani rashin lafiya sai ka zo ka iske shi kwance ko riga bai da, shina kugi, shina wayo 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 wayo, ce mallan mallan harkar nan sai an gama da addu'a. Eh, ko ba haka nan ba ne? Eh, sun ka ce ya ce wato kenan da an ka ce li janbihi, sun ka ce fi mahallin nasbi alal hal, atfa ala al hal sariha wat taqdiru da'ana muddaji'an li janbihi. Asalin shi zai roƙe mu yana kwance akan sashen sa, aw mulqiyan li janbihi, ko ya hwadi akan gefen sa, ana kwance ba a san yadda za a yi ba. Ina fata an fahimce ni. Aw qa'idan, Allah ce a'a, tana yawa ya roƙe mu qa'idan yana zamne. Ina fata an fahimce ni, in abin da dama dama kenan. Mun gane ko? Aw qa'iman, ko kuma shina tsaye. Asalin qa'iman, qawiman, daga qama yaqumu ne, asalin qama qawama, yaqumu yaqumu, qa'imun qawimun, shine ismul fa'il. Eh, ai fi kulli halin, kaga mai Jalali sai ce fi kulli halin, a cikin kowane hali. Nan at-taqsimat ne, domin dan adam ko ya zamanto yana kwance, ko ya zamanto yana zaune, ko ya zamanto yana mi, yana tsaye. Amma dan Qur'ani bai ce maka ba wa idza massal insana ad-durru da'ana li janbihi fi kulli al-ahwali. Ai an ce fi kulli al-ahwali ai aiko, amma nan saboda ana son a nuna maka cikin kowane hali, domin an ka fassala maka su zaka ƙara samun karatu. Dan adam ko ya zamanto kwance, ko ya zamanto zaune, ko ya zamanto tsaye. Allah ce to falamma kashafna anhu durra, lokacin da muka yaye mishi, mun ka kware mai, muka ɗauke mai durrahu cutarsa, matsalarsa, marra, marra ya murru fi'ili na kenan na shuɗewa, asalin marra marara, ya murru ya mururu, marra ala kufihi in ji mai Jalali sai shuɗe, marra ya shuɗe ala kufihi akan kafircin shi, shikenan an yi kama an ƙare. Dama me yasa ya ce marra ala kufrihi? Lokacin da ya shiga matsala zai roki Allah ya ce Allah shi mi, Allah shi warware, za a yi imani, ko ba haka nan ba ne? Allah ce huwa alladhi yusayyirukum fil barri wal bahr hatta idha kuntum fil fulki wajarayna bihim birihin tayyibatin wa farihu biha ja'at rihun 'asif wa ja'ahum al mawju min kulli makan wa dhannu annahum uhita bihim da'aw Allah mukhlisina lahu ad-din la in anjaytana min hadhihi lanakunanna min ash-shakirin falamma anjahum idha hum yabghuna fil ardi bighayri al-haqq. Shi yasa ce marra ala kufrihi, domin nan idan sun kaga bala'i za su nuna ma Allah suna tare da Allah.
Ina fata an fahimce ni. Kuma ayoyin da suke bayanin wannan suna da yawa. In ka diba ma cikin Adwa'ul Bayan ya kawo wannan: wa idza massal insana durrun da'a rabbahu muniban ilayhi thumma idza khawwalahu ni'matan minhu nasiya ma kana yaɗu ilayhi min qablu wa ja'ala lillahi andadan liyudilla an sabilihi qul tamatta' bi kufrika qalila innaka min ashabin nar. Fa idza massal insana durrun da'ana thumma idza khawwalnahu ni'matan minna qala innama utituhu ala ilm bal hiya fitnatun walakinna aktharahum la ya'lamun. Wa idza an'amna 'ala al-insani a'rada wa na'a bi janibihi wa idza massahu ash-sharru fa dhu du'a'in 'arid. Ya kama addu'a Allah shikenan. Muna sallar az-zuhur da mun yi raka'a huɗu ne muke sallar az-zuhur a Niger, minti 5, 6, 7 sai kaga ana tsuki. Malaman nan kun san comme ils n'ont pas de travail, la majorité des marabouts, ils sont des chômeurs. C'est pour cela an ka zo wajen sallah suke muna doguwar sallah. Eh, merde, kana mutane doguwar sallah don baka da aiki. Ana nan, ana nan, sallah ce fa muke yi. Dibi fa, ko da sallah a zuhur minti 8 ne muka yi, ma'ana duk raka'a minti 2 ne fa gaba ɗaya, minti 8, amma ake ganin an yi sallah mai tsawo. Ana nan, ana nan, sai aka ce an yi juyin mulki, sai aka ce to da Tarayyar Turai da Amerika da sai dai yawo za su kawo hari. Sai ga mu da maza, har wanda bai sallah ya arwalla an yi masallaci. Ga mu cikin rana ana addu'a minti 45, ana mallan mallan wallahi ta haika a ƙara. Mi za a ƙarawa? Sai gida ke kwana. Wato kun ji za a yi muku ruwan baban mai, yanzu kun zo kun samu gaba ko? Wani ya tambaye ya ce wai jikan mallan, wai cikin Qur'ani akwai sai dai yawo? Eh, mallan ni ban taba, kuma cikin sallah mallan na ji an ka sai da yawo. Nace a'a, abin da yasa duk inda an ka samu matsala ya an ka wani kahiri wanda yake son ya kawo mana hari, to zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kaga su Abu Jahal akwai, yanzu kuma babu su Abu Jahal, yanzu kuma sai da yawo ce ga son ta kawo mana hari, shi yasa sai da yawo ta shigo cikin addu'a. An gane ko? Dan haka dan adam ɗabi'arsa kenan, ɗabi'arsa kenan. Duk shi yasa kuke ganin turawa da suke da wayo suka san halin ɗan adam. Bature bai yadda ba ɗan adam yana cikin halin sauƙi ya sauƙaƙa mai, dan saboda da ya ƙare ya wato ya fita daga cikin wannan matsala, ƙarshen ta zai dawo ne ya aikata sharri. Yanzu kun ga wajen turawa a tsarin bakin mutum, in baka da lafiya ana iya baka magani a ce je har in Allah baka lafiya. Haka ne ko ba haka ba? Chemist ko kuma pharmacy, kana zuwa ka ce musu baka da lafiya baka magani, in ka sha ka warke kana ka kuɗi. Bature bai da wannan ba, dan ya san kana sha ka warke zaka cewa ma pharmacy ma aikin banza ce. To shi yasa ba a sanin halin ɗan adam sai ya cimma burin shi. Idan mutum na neman mulki zai ɓoye ɗabi'o'insa sai ya kai ga mulki, ko na gargajiya ko na siyasa. Idan mutum yana neman kuɗi sai kaga ya cika ladabi da biyayya, sai ya samu kuɗi sannan ya dawo da mummunan manufarsa tana so bautar da al'umma da hallakar da mutane. Haka ɗalibin ilimi idan yana neman ilimi ko elef in ana neman ilimi ba a sanin halin shi, saboda wannan lokaci rauni gare shi, sai ya samu breve da bak da doctora sai ya kai ga matsayi. Haka ɗalibin ilimi yana zuwa wajen mallam yana doke-doke ana koya mai littafi, ba a sanin hali ne sai ya ginu ya fara iyawa. Eh, sai ka ji ya ce ai wancan ustazakin da gani bai san kai ba, la ya alamu shay. Sai to shi wai koya ma sai ce kai ni zuwa ɗaya na ni dan saurare dama kai ba jama'a. Shi yasa mace take tsoron ɗa namiji. Kafin a yi aure zaka iske akwai ladabi da biyayya, amma da ta shigo sai al'amura su juya, sai a ce ɗibi rabonki kafin ki shigo. Shi yasa yanzu duk abin da bai iya yi sai a ce mai ga kaza aka so, sai kaga ya daure yayi. Eh, ana son kaza yi shi kai, ana son kaza, shi kuma jira da take ta shigo. Ita ko son take ta jana ta rabo, saboda ta san da ta shigo da waya a abin nan. Don haka sai a ce wai kuɗi ko mulki suna canza halin ɗan adam. A'a, suna barin ɗan wato ba suke ɓoye halin ɗan adam ba. Halayen shi waɗanda bai iya bayyanawa sai ya samu iko, to lokacin nan an ba shi iko yake bayyana su. Domin kuɗi suna baka ikon ka bayyana mummunan niyyarka, mulki yana baka ikon ka bayyana mummunan niyyarka, haka ilimin addini da ilimin boko in ka samu ƙarfi ka samu magoya baya suna baka damar ka bayyana mummunan niyyarka. Amma lokacin da kai ba kowa ba, baka da komai, baka iya bayyana niyyarka. Kuna gane wannan da kyau? To don haka ba wanda zai ma Allah wayo, kai wani jurist na ko wani psycholog kake ko wane ne, ka ji Allah da ya halicci dan adam ya huɗu halinsa. Falamma kashafna anhu durra, lokacin da muka Yaye mishi matsalar shi, Allah ce marra sai ya shuɗe ka allam yad'una, kamar dai bai roƙe mu ba. An gane ko? Yace ka anna, mai Jalalain ya ce mukhaffafa. In an ce mukhaffafa, kaga fassara shi da Hausa a ce sauka sauka, mara nauyi inji Kanawa, shine mukhaffafa. Wasmuha mahdhufun, sunanta an shafe shi, ai ka annahu, asalin magana ka annahu lam yad'una ila durrin masa, kamar dai shi wannan dan adam bai taba kiran mu ba ila durrin, zuwa ga wata cuta, masahu, wadda ta shafe shi, wanda yake neman mu taimaka mishi. Shikenan ya mance da Allah. Sai Allah ce to kadhalika kama zuyyina lahu addu'a inda ad-darar, kamar yadda an ka ƙawata mishi addu'a inda ad-darar, lokacin da yake cikin tsanani, wal i'rad inda ar-raha, da kau da kai kuma wajen lokacin da yake cikin sauƙi, shine ar-raha. Zuyyina lil musrifina, sai aka ƙawata ma mabandata, al mushrikina kenan, mushrikai, ma kanu ya'malun, abin da sun ka kasance suna aikatawa. Asalin shi ma kanu ya'malunahu ne, domin ma mausuliya ce kenan, alladhi kanu ya'malunahu, abin da sun kasance suna aikatawa. Kuma sai ce suna aikatawa, kanu ya'maluna, kanu can duniya, ya'maluna fi'li mudari'i yufidu at-tajaddud wa at-takrar, yadullu annahum damu ala dhalika wa lam yatubu ila al-maut. Muna gane wannan da kyau? To wannan hali ne na dan adam, hali ne na dan adam, illa man rahimallah, amma banda mai imani. Mai imani idan wani abu ya faru yana koma ma Allah subhanahu wataala. Kaga sai Allah subhanahu wataala yake cewa wala in adhaqna al-insana minna rahma thumma naza'naha minhu innahu la ya'usun kafur wala in adhaqnahu na'ma'a ba'd dharra'a massathu la yaqulanna dhahaba as-sayyi'atu anni innahu la farihun fakhur illa alladhina sabaru wa 'amilus salihat. Masu imani ba sa yin haka. Mai imani duk lokacin da Allah ya masa ni'ima, in yana cikin tsanani yana tunawa da Allah. In ajaban li amril mu'min inna amrahu kulluhu khair wa laysa hadha li ahadin illa lil mu'min. In asabathu darra'u sabara fa kana khairan lah, wa in asabathu sarra'u shakara fa kana khairan lah. Mu'mini ni'ima ba sa canza shi canza. Cikin kowane hali yake yana tare da Allah subhanahu wataala. Ihfazillaha yahfazka, ta'arraf ila Allah fi shidda ya'rifka fi raha. Wannan shine gaskiya. Da kaga mutum bai nemo ka sai lokacin wahala, to wannan mutumin ba masoyi ba ne, sai dai ka taimaka mai don Allah. Yasa da kaga mai kuɗi na neman ka yana cewa wani zo mu yi sana'a, akwai wata harka za a yi samu kuɗi, to bincika. Saboda mai kuɗi yana da kuɗin shi da jarin shi, zai zuba kuɗin shi ya samu riba, sannan ya kira ka ya ce maka kawo a haɗa shi kai ka samu. Ai wallahi in dai shi ya san akwai alkhairi ciki za a fita, ba zai kira ka ba. Sai in ya je ya fara kariya ne sai ce wani zo mu dan hada a dan sayo, shi ko abin ba zai iya yiwuwa ba. Galibi duk mutumin da ko aboki kake tare shi kaga baya tunawa da kai sai ya shiga cikin wahala, baka da aboki. Shi yasa sha'ir ya ce ma aktharan nas la bal ma aqallahum Allahu ya'lamu anni lam aqul fanada inni la aftahu aini hina aftahuha ala kathirin walakin la ara ahada. Yace ma aktharan nas, ya ce kai in ka buɗe idon ka ga mutane, in ka buɗe idon ka a duniya sai ka ga mutane suna da yawa. Yace kai la bal ma aqallahum, ya ce kai mutane ba su da yawa a duniya. Ma'ana kai mamakin yawan mutane kuma kai mamakin karamcin mutane. Kaga sai kaga magana kamar ta ci karo da juna. Yace Allahu ya'lamu anni lam aqul fanada, Allah ya san ban faɗi magana ta wauta ba, shine fanadan laula an tufannidun. Yace inni la aftahu aini hina aftahuha, ni ina buɗe idanuna lokacin da nake buɗe su, ala kathirin, sai in ga mutane sun yawa a duniya. Yace walakin la ara ahada, sai dai ban ganin mutum ko guda. Ma'ana idan ban cikin matsala sai in ga mutane suna da yawa a duniya, amma in ni shiga cikin matsala hatta cikin abokanai na sai na rwara na rwara na tankaɗe na rairayi, kuma sai ka ce abin ina. Yasa ba ka rena mutane sai ka shiga cikin matsala. Shi kuma Allah ya bar jarabawa don saboda a gane mai ƙarfin imani da munafiki da kafiri. Domin sai jarabawa ta zo ake gane wane ne, ko masu imanin nan na ake tace yadda imanin su yake. Kafirin kuma a gane wane yafi wane kafirci, munafikan ma a gane wane yafi wane muhimmanci, munafinci. Ma kana Allah liyadhara almu'minina ala ma antum alayhi hatta yamiza al-khabitha min at-tayyib, ko hatta yumayyiza al-khabitha min at-tayyib. Qira'ata Hamza da Kisa'i da Khalaf da Yaqub. Allah ya yi mana mai kyau. To dan haka dai kaga dan adam yayi ma Allah haka, balantana kai. Dan haka gakka yarda wani mai kuɗi ne a akwai an ka ce to ka tsufa ka ɗauki duk kuɗinka ka ba ƴaƴanka su yi kasuwanci, ya ce a'a, so dai bari in mutu a raba ba su. Ya ce ma wani kai ina baka shawara Alaji, kuɗinka ka riƙe su, gakka ba ɗiyanka. Ya ce don in ka ba su kana koma yaron su. Yanzu kana ba su jari su yi ƙarfi kuma su ki taimaka masu baka kana bara.
Amma ce riƙe abinka, in kan mutu su rabi, shikenan. Eh, duk yadda kaga suna nuna maka tausayi da kaza da kaza, da sun fita yanzu koma wani aiki za a yi. Shi yasa turawan nan da kuke gani makiyan Allah ne. Duk wani abu da kun ji suna cewa ai yanzu an gane an yi kisan baƙaƙe, an yi colonisation, ce n'est pas bon, donc on doit changer. Ba wani abu da su changer, in iska ne. Abin da ɗaya zai sa su yi changer, ku nemi makamai ku aji. Eh, amma azzalumi matuƙar da ya samu damar yin ɓanna sai ya yi ta. Ba wani imani da gare su don ba su yarda da lahira ba. Wannan shi ne hakikanin gaskiya. Kuma mutane ɗabi'a su ta gakka yadda da mutum ya kubce shi kenan. Da ya kubce, da ya samu biyan buƙata ta lokacin nan za a sani shi wane ne. Allah kai mu tsari. Malam, mu je aya ta gaba, lokaci na tafiya. Na'am.
ولقد أهلكنا القرون من قبلكم لما ظلموا وجاءتهم رسلهم بالبينات وما كانوا ليؤمنوا كذلك نجزي القوم المجرمين.
Na'am, idan muka duba a cikin at-tahrir wa tanwir, Ibn Ashur da ya zo ƙarƙashin wannan aya yake cewa da Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa walaqad ahlakna al-quruna min qablikum. Yace wannan aya adal khitabu ila al-mushrikina, Allah ya sake dawo da bayani ne zuwa ga mushrikai audan ala bad'ihi, wato ya faro ya koma ne ta inda ya fara. Dan ya ce inna rabbakumullahu alladhi ila qawlihi lita'lamu adada as-sinina wal hisab. Ba an ce musu ubangijinsu shine inna rabbakumullahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyamin ba, an ka ce musu yudabbiru al-amra ma min shafi'in illa min ba'di idni, ko ba haka nan ba ne? To da aka faɗi wannan sai aka faɗi daga cikin ɗabi'o'insu ba su yarda da akwai Allah ba, haɗuwa da Allah, innal ladhina la yarjuna liqa'ana wa radu bil hayatid dunya wa tuma'annu biha, ko ba haka nan ba ne? To sannan aka faɗi halaye guda biyu na ɗan adam a lokacin da ya shiga cikin halin tsanani. Na farko daga ciki shine cewa sai ka iske mutum yana cikin halin sauƙi na cewa Allah ya kawo bala'i. Allah ce walau yu'ajjilu Allahu lin-nasi sharra isti'jalahum bil khairi laqudiya ilaihim ajaluhum, ko ba karan ba ne? Ma'ana dan kun ga ku masu imani suna cewa aka azaba ba mu kawo ba mu kawo ba, ba kasawa ne muka yi ba. Shedan na ga tunzura su dan busan ciwon kansu ba. Sannan sai Allah faɗi kuma wani hali daga cikin halayen ɗan adam shine wa idza massal insana dhurru da'ana li janbihi aw qa'idan aw qa'ima. Duk wannan abin da suke cewa a kawo, da an fara kawo shi dawowa za su yi kuma su dawo su ce sun yi imani da Allah. To sai Allah ya faɗi, to yanzu kuma sai sake dawowa cewa wannan gururukin da suke kan shi kas su sa tsammanin ba shi ke nuna cewa ba Allah ba zai iya kama su ba. Allah zai iya kama su a lokacin da ya ga dama. To sai Allah ya buga musu misali. Shi yasa Ibnu Ashur ya ce bi munasabati at-tamathul bainahuma wa bainal umami qablahum fil ghururi bi ta'khir al-azabi anhum. Ma'ana munasabar ta sa Allah kawo zancen ya halakar da kafirai gabanin su, saboda su ma waɗancan gururu ya kama su, ruɗuwa, suna ganin ba abin da za a yi. Suna cewa itina bi azabillahi, wato itina bi azabillahi in kunta minas sadiqin, ko ba ka nan ba ne? Mutane annabi Nuhu sun ga mai wannan, qalu ya Nuhu qad jadaltana fa aktharta jidalana fa'tina bima ta'iduna in kunta minas sadiqin, ko ba ka suke cewa ba? Eh? To suna cewa a kawo azaba, a kawo azaba, to nan sun yi tarayya, ya ce hatta halla bihimul halaku faj'atan. Su waɗancan da an ka hallakar sai da azaba ta zo musu faj'atan, kwatsam a girshe, ba shiri ba zato ba tsammani. Wa hadhihi al-aya, Ibnu Ashur ya ce wannan aya tahdidun, akwai tsoratarwa da ha babba ne riƙe, tahdidun tsoratarwa, ko kace narko inji malaman zauri, ko firgici da ba da tsoro, wa mau'izatun akwai wa'azi bima halla bi amsalihim, na daga abin da ya sauka ga mutanen da sun ka gabace su. Ma'ana na Allah yana ce ma mutanen Makka, dan adam ni da na halicce shi na san halin shi, yana cewa a kawo azaba, in ni kawo azaba zai nemi in ɗauke ta, kuma in ni ɗauke ta ba tabbas ba ne ya tabbata akan gaskiya, a'a yana iya ya koma kuma ya dawo akan banna. Don haka ba abin da ya koyo gare ni na halinku, kuma kar ku sa tsammanin ku kun buwa ya ku buwaye kowa ba. Walaqad ahlakna alquruna min qablikum, Allah ce mun halakar da mutane gabaninku. Kenan don tunda Allah ya halakar da mutane gabanin su, za su buwaye Allah subhanahu wataala ne? Ai wallahi ba za su buwaye Allah subhanahu wataala ba. Mun gane ko? To wannan shi ne abin da ayar take ɗauke da ita na ilmi na wato almunasaba. Sai mu dawo cikin littafin mai ɗaiɗaikun kalmomin Jalalain kenan. Walaqad ahlakna alquruna, Allah ya ce mun tabbas Allamu hiya almuwatti'a lil qasami ko almuwatta'a lil qasami. Wallahi laqad arsalna kiran wa laqad ahlakna, haqiqa Allah ce mun halakar alquruna, al'ummomi, karnoni masu yawa. Tunda karni ana gama lissafa shi da shekara 50 ko 60 ko 70 ko 100, akwai maganganu daban-daban kan fassara karni, amma an fi ɗaukar shekara 100. Ina fata an fahimce ni. To sai Allah ce mun halakar da alqurun, jam'i ne na alqarnu, karnoni daban-daban daban, min qablikum, gabaninku, ya ahla makkata, ya ku mutanen Makka. Me yasa ce ya ahla Makka? Saboda lokacin da waɗannan ayoyin suka fara sauka da mutanen Makka suke magana kafin alqur'ani ya kai ga wata al'umma. Mun gane wannan? Sai Allah ce lamma zalamu, lokacin da suka yi shirka, ai bi shirki. Nan dan ba zalunci kawai ake nufi ba, duk wani zalunci ƙarƙashin shirka yake. An gane ko? Inna shirka la zulmun, alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun wal kafiruna humuz zalimuna. Dan ka gane shirka ita wato tana ɗaukar kafirci, ko kuma zalunci yana ɗaukar kafirci. Sai ya ce wawu wawu wa qad kenan tabbas ja'atuhum rusuluhum bil bayyinat, manzanninsu sun zo musu da hujjoji addallatu ala sidqihim, waɗanda suke nuna gaskiya ne. Allah bai taɓa turo annabi babu mu'jiza, ko ba haka nan ba ne? Wa ma kanu li yu'minu, amma ba su kasance za su yi imani ba. Atfun ala zalamu kenan, zalamu sun yi zalunci, wa ma kanu li yu'minu, ba su kasance masu yin imani ba. Yasa Allah ce wa ma kanu li yu'minu? Saboda Allah ya san dama waɗanga kafirai za su mutu. Shi yasa bai ce wala yu'minuna ba, sai ce wa ma kanu, can dama bai kasance ba li yu'minu, ba za su yi imani. Dan can dama Allah ya san mutane na kan ganaru. Allah ce to kazalika, kamar haka, ai kama ahlakna ulaika, kamar yadda mun ka halakar da waɗancan, najzil qaumal mujrimin. Asalin shi najziyu ne, najzi muke sakan kama alqauma mutane, almujrimi da waɗanda suke mujrime masu laifi, alkafiri da kafirai. Shikenan, ashe kaga da Bahaushe yake cewa wancan mujrimi ne, a'a larabci ne an ka ɗauko daga ajrama yujrimu ijraman, ismul fa'il mujrim, ismul maf'ul mujram, wanda an kai mata ta'addanci. An gane ko? To idan muka ɗauki wannan aya yanzu za mu yi mata wato abin da ake kira alqawaid. Yanzu za mu komo zuwa ga ka'idodin tafsiri. Da Allah ce walaqad ahlaknal quruna, riƙe da kyau ga ka'ida ta zambaka, mun halakar da alƙaryoyi min qablikum, gabaninku ku mutanen Makka. To ai dukkan kafirai waɗanda Allah ya ba da labarin su sun gabace su. To nan fihi qa'idatul ijmalu wal mi wat tafsil. Mutanen annabi Nuhu ba su gabaci mutanen Makka ba, sun zan min qablikum. To Allah ya halakar da su kuma ya faɗi yadda ya halakar da su a wurare daban-daban. Mutanen annabi Nuhu an yi musu wa'azi sun kace ya Nuhu qad jadaltana fa aktharta jidalana fa atina bima ta'iduna in kunta min as-sadiqina. Ko ba haka nan ba ne? To sannan kuma Allah ya faɗi yadda ya halakar da su. Ya aka halakar da su? An turo ruwa. Allah ya ce ruwa na sama da na ƙasa a haɗe. Fa fatahna abwabas sama'i bima'in munhamir wa fajjarna al-arda uyunan faltaqa al-ma'u ala amrin qad qudir. Daga cikin mutanen da sun ka gabaci mutanen Makka akwai mutanen wa? Mutanen Annabi Musa, ko ba haka nan ba ne? Su Fir'auna, ko ba haka nan ba ne? Fir'auna ya ki imani, an halakar da shi, kuma Allah ya bayanin yadda Allah subhanahu wataala ya halakar da Fir'auna. Sai da an ka bar shi ya ƙare duk ta'addancin da yake yi, ya fita. Fa atba'uhum mushriqin falamma tara aljam'ani qala ashabu Musa inna lamudrakun qala kalla inna ma'i rabbi sayahdin fa awhayna ila Musa an idrib bi'asaka al-bahr فانفلق فكان كل فرق كالطود العظيم وأزلفنا ثم الآخرين وأنجينا موسى ومن معه أجمعين ثم أغرقنا الآخرين. أن هلكت دسو, an hallakar da mutanen annabi Lut. Falamma jaa amruna ja'alna 'aliyaha safilaha wa amtarna 'alayha hijaratan min sijilin mandud musawwamatan 'inda rabbik wa ma hiya min adh-dhalimin biba'id. Duka walamma jaa amruna najjayna shu'aiban walamma jaa amruna najjayna salihan ahlakna, duk tana karkar da wannan mujmalan kenan. To kuma sai Allah ce lamma zalamu, don ka gane cewa a'a ba a halakar da su ba don saboda Allah yana son ya halakar da wani. Lamma zalamu, lokacin da suka yi zalunci. Shi yasa su da kansu in azabar ta zo za su yadda da cewa lalle tabbas su azzalumai ne. Ina fata ana fahimta ta. Mi Allah subhanahu wataala ya faɗa? Allah ya ce alif lam mim sad kitabun unzila ilayka fala yakun fi sadrika harajun min litunzira bihi wa dhikra lil mu'minin.
Ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum wa la tattabi'u min dunihi awliya qalilan ma tadhakkarun. Wa kam ahlakna min qaryatin faja'aha ba'suna bayatan aw hum qailun fama kana da'wahum idh ja'ahum ba'suna illa an qalu inna kunna zalimin. Kaji lamma zalamu, illa da ta sa an ka halakar da su shine ni zaluncin da sun kai shine shirka. In ka diba cikin Anbiya Allah ya faɗi wannan, wa kam qasamna min qaryatin kanat zalimatan wa ansha'na ba'daha qauman akharin falamma ahassu ba'sana idha hum minha yarkudun la tarkudu warji'u ila ma utriftum fihi wa masakinikum la'allakum tus'alun qalu ya waylana inna kunna zalimin. Faka'ayyin min qaryatin ahlaknaha wa hiya zalimah fahiya khawiyatun ala urushiha wa bi'rin mu'attalatin wa qasrin mashid. Kaga sai ka neme wani zalunci sun ka aikata, kaga sai ka fassala shi. Duk wannan lamma zalamu tana karantar da shi. Walaqad ahlakna alquruna min qablikum lamma zalamu wa ja'atuhum rusuluhum bil bayyinat. Kuma kowane annabin sai ya zo musu da bayyinat. Wadansu annabawa an faɗi hujjojin da sun ka zo ma mutanen su da shi, ko ba haka nan ba ne? Annabi Isa da aka tura shi ya zo ma mutanen shi da albayyinat, ko ba haka nan ba ne? Dan ya ce anni akhluqu lakum min at-tini ka hay'ati at-tayri fa anfukhu fihi fayakunu tayran bi'idhnillah wa ubri'u al-akmaha wal abrasa wa uhyi al-mauta bi'idhnillah wa unabbi'ukum bima ta'kuluna wa ma tadakhiruna fi buyutikum inna fi dhalika la ayatan lakum in kuntum mu'minin wa musaddiqan lima bayna yadayya min at-taurah. Kaga ni al-bayyinat, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da bayyinat. Kaga nan wato sai zamanto maudu'i ne da zaka ɗauka. Wa ma kanu limu kadhalika najzil qaumal mujrimin. To wannan sai Allah ce kadhalika najzil qaumal mujrimin, wannan ƙarƙashin shi akwai illa, kamar haka ne muke sakan kama mujrimai. Ma'ana nan ba ana kallon dan gari kaza ba, ba dan kabila kaza ba, ba dan yanki kaza ba, al mujrimina duk inda masu iskanci suke da masu ta'addanci Allah ya san su. Kadhalika najzil qaumal mujrimin, haka ma haka ne muke sakan kama mujrimai. Kenan ina suke, mi suke aikatawa, a ina ne suke aikata shi, a wani lokaci ne, ko ina suke Allah subhanahu wataala ya san su. Allah ya muna mai kyau. Malam karanta aya ta ƙarshe sai mu fassara ta mu dakanta sai abin nan sai gobe Allah ya kai mu. Thumma ja'alnakum.
ثم جعلناكم خلائف في الأرض من بعدهم لننظر كيف تعملون.
Thumma harafi ne wanda yake ɗaukan mi, yana nufin al'atfu ma'a mi, ma'a tarahi, ko ba haka nan ba ne? Alfa'u tufidu al'atfu ma'a ta'qib, ko ba haka nan ba ne? Alwawu tufidu al'atfu wala tufidu at-tartib wala at-ta'qib. Wani ko ya ji abin da mun ka faɗa? Ah? To irin wannan kaga ai sai an zo bayani. Dibo ya kai dan uwa mai sauraren karatu kuma da sauraren abin nan na larabci, domin shi larabci yare ne wanda akwai asraru cikin ta. Su huruful atfi suna nuna an hada wannan da wannan, haka ne ko ba haka ba? To in an ka kawo thumma tufidul atfu, tana nufin atafi daga wannan sai wannan, an hada su kenan. Sunna ma'a tarahi kuma tana nuna akwai jinkiri, akwai tazara. In nace ja'a Muhammad thumma Ahmad, to Muhammad shi ya fara zuwa sannan Ahmad ya zo, amma akwai lokaci mai yawa tsakaninsu. In nace ja'a Muhammad fa Ahmad, kenan Muhammad shi ya zo sannan Ahmad ya zo, amma babu lokaci mai yawa. Amma in nace ja'a Muhammad wa Ahmad, tana yawa Muhammad shi ya zo sannan Ahmad ya zo, kuma tana yawa Ahmad shi ne ya zo sannan mi, sannan Muhammad ya zo. Tana yawa akwai lokaci mai yawa tsakankanin su, tana yawa babu lokaci mai yawa. To nan da ya ce thumma ja'alnakum, Ibnu Ashur da ya zo ya ce thumma atfun ala ahlakna. Ka gani? Yace tunda Allah ce ahlakna mun halakar da su, to ba wai da halakar da su ba ne an ka kawo ku, thumma ja'alnakum khala'ifa fil ard. Daga baya kuma sai muka sanya ku zama to khalifa a bayan kasa, tunda mu ne al'umma ta ƙarshe, al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Dan haka ba wai da halakar da su ba ne. To me ya nuna muna akwai lokaci mai yawa? Saboda summa sai kai hattara, littarahi tana nuna tarahi, kuma tarahi ɗin nan da kuma fa'ul din da anka ce tufidu taqib, kullu shay'in bihasbihi, kowanne ana hankalta ma Buƙatar shi da irin tsarin shi. Ba wai ana nufin ba a'a yadda sun ta ba da shekaru misali 200, wani lokacin ma in ta zo 200 za ta bayar, a'a wani lokacin sai ta ba da awowi, saboda atsafin abu ya danganta daga wani zuwa wani. Allah ce alam tara anna Allah anzala minas sama'i ma'an sai ta mi fatusbihu al-ardu mukhdarra. Baka ga Allah ya saukar da ruwa daga ƙasa ba sai ƙasa ta koma tsanwa shar, ruwa na sauka na take koma shar. A'a, ta'qibu kullu shay'in bihasbihi. ولقد خلقنا الإنسان من سلالة من طين ثم جعلناه نطفة في قرار مكين ثم خلقنا النطفة علقة فخلقنا العلقة مضغة فخلقنا المضغة عظاما فكسونا العظام لحما. Kaga ta'qibu kullu shay'in bihasbihi. Ko ne ana hankalta mishi dan wani kawai sai ce a to na an ce thumma fa'a, a ana hankalta ma kowane da irin yadda al'ada shi ta gudana. To da an ka ce thumma ja'alnakum tana nuna ba da halakar da su aka kawo ku ba, ku mutanen Makka, domin ku ne al'umma ta ƙarshe ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Bari mu fassara ɗaiɗaikun kalmomi har zuwa gobe idan Allah ya kai mu da rai. Thumma ja'alnakum, sannan mun ka sanya ku, ya ahla makkata, inji mai jalalaini kenan, ya ku mutanen Makka, khala'ifa, ya ce jam'i ne na khalifa, masu maiwa, daga khalafa yakhlufuni shine mai maiwa. An gane ko? Wa qala Musa li akhihi Haruna akhlufni fi qaumi wa aslih wa la tattabi' sabila al-mufsidin. Thumma ja'alnakum khala'ifa fil ardi, mun ka sanya ku ku zamanto khalifa a cikin ƙasa, min ba'dihim, bayan su, linanzura, ba mun yi haka dan wasa ba, don mu gani kaifa ta'maluna, mi za ku aikata, fiha, a cikinta, wa hal ta'tabiruna bihim, shin za ku ɗauki wa'azi daga gare su, fatusaddiqu rusulana, ku gaskata, ko kuma ƙaryatawa za ku yi, abin da ya shafe su ya shafe ku. Wannan aya dole sai gobe idan Allah ya kaddara za mu zo insha Allah mu dora akan ta. Abinda muka faɗa ya zama to daidai, Allah shi ba mu lada, wanda mun kai kuskure kuma Allah subhanahu wataala ya gafarta mana. Subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.